الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبرت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau azumin Ramadan 12.
Allahu akbar.
Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Allah ya sa mun dace. Allah ka sanya mu cikin wanda ake yantawa wannan wata.
Amin.
Kuma da alama kwamitin marayu an haɗa su da aiki, domin yau ba su kawo list na waɗanda suka sanya tallafi jiya ba. Wannan kuma ya faru ne saboda yau aka buɗe raba wa marayun kayayyaki, kuma sun shagaltu, yanzu haka suna wurin ana ta raba wa marayu, an fara. Amma abin da zai baku sha'awa shine ɗazu mun je an yi wannan tallafi. Shi yasa kun ga kwana biyu ba ma fara karatun da wuri, mukan ɗan yi latti saboda program daban-daban, da shekaran jiya da jiya da yau duka program ne a jere a jere. Amma in Allah da gobe za mu yi adjusting ya zama mun fara ƙarfe 4:30 yadda aka saba. To babban abin da zai ba da sha'awa a wurin buɗe tallafin, shi kansa chairman na kwamitin marayu, Dr. Bashir Imam, ya ce saboda tsaban shigowar kuɗin alert na 'yan 1,500, har ya sa batir ɗinsa na waya baya awa ɗaya sai ya mutu akai akai akai. Wannan kaga wani abin sha'awa ne da al'umma sun karɓi wannan kira na tallafa. Kuma yau ya tara mana marayu sama da 2,000 a FC, da family, da 'yan mata da 'ya'ya maza da iyayensu. Duk wanda ya gani sai ya zo da hawaye. Sun haɗu dukkaninsu nan, babu wanda ya san cewa zai zama maraya a lokacin da iyayensu ke rayu. Lokaci guda suka zama marayu. Shi yasa muka yi kira a ci gaba da tallafawa marayu. Muka yi kira ga hukumomi a yi empowering iyayen marayu, a ba su sana'a ta yadda 'ya'yan za su samu tallafi cikin sauƙi, ba sai wata Ramadan ba. Kuma babban abin da ya ba da sha'awa, ya zuwa jiya abin da aka samu daga tallafin marayu a wannan account, an tara kuɗi sama da naira miliyan 17.
Allahu akbar.
Naira miliyan 17. Kaga kenan ya nuna shirin da ake yi na kawo tallafi da taimako, al'umma sun karɓa kuma suna yi. Ina ƙara addu'a ga waɗanda suka ba da gudunmawa, da wanda suke ƙara ba da gudunmawa, da wanda suke da niyya su ci gaba da ba da gudunmawa.
Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sanya aljanna ta zamanto ita ce makoma. Har yanzu ba za mu kushe ba, za mu karanta account number na tallafin marayu, domin wanda yake da niyya ya ba da taimakon yana iya saka tallafinsa a cikin account ɗin kafin gobe a fito mana da list ɗin wato waɗanda suka ba da gudunmawa. To ban da account ɗin, na san wani ma ya haddace yanzu ko? Akwai wanda yake da account? To ga alaramma yana da shi. Alaramma, kace nawa?
101.
101. Eh, ha? To Allah rama ma ya maka eh? Yawa, ka sha samu. Zenith Bank account 101, shi Allah rama ya riƙe da farko. 2864800. Zenith Bank account ɗin marayu, 1012864 800. Allah ya ba da ikon taimakawa. Don haka muna ƙara addu'a da godiya ga waɗanda suke ƙarfafawa wurin ba da wannan tallafi. Akwai wata mata ko wani bawan Allah da shi shugaban marayu, kwamitin marayu ya ba da sanarwa, wanda in Allah da gobe zan ƙara karɓar sunan wannan baiwan Allah ko bawan Allah, wanda duk watan duniya tun daga bara har zuwa bana kowane wata sai ya sanya account ɗin marayu na ₦200,000 duk wata, tun daga azumin bara har zuwa yanzu, duk wata sai ya sa 200,000 fi sabilillahi account ɗin marayu. Kaga kenan wannan kamar ya ba da ma standing order a account ɗinsa cewa every month a ɗauki 200,000 a sanya a wannan kwamiti na marayu. To haka muke so a samu wannan sacrifice. Wani ma ya yi irin wannan tunani cewa yanzu ga wani sadakatun jariya zan riƙa sakawa kowane wata daga albashi na 10,000, kai ko 1,000 ne ka yi dedicating mai 100,000, ga wani 200,000 yau shekara guda yana sakawa. Ina addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya mishi albarka, Allah ya wa iyalinsa albarka. Yanda ya dedicating wannan 200,000 zuwa account ɗin marayu na shekara guda ya dinga bayarwa, muna roƙo Allah ya kula da shi fiye da irin abin da ya bayar. Allah ya kula da iyalinsa, Allah ya kula da kasuwancinsa. In ma'aikaci ne, Allah ya kula da aikinsa. In ɗan kasuwa ne, Allah ya kula da kasuwancinsa. In ɗan siyasa ne, Allah ya kula da siyasarsa. In manomi ne, Allah ya kula da nomansa. Allah ya kula da iyalinsa, ya sanya mishi albarka, ya sanya wa sauran duk kowa ma albarka masu taimakawa. To Allah ran ma kai tsaye karatun za mu shiga. Jiya in ba ku manta ba, muna ƙara jan hankali dangane da wato haƙuri. Alƙur'ani ya gwada mana muhimmancin haƙuri. Wasbir ala ma yaquluna wa hajurhum hajaran jamila. Allah madaukakin sarki ce kai haƙuri a bisa abin da suke faɗa maka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Zaka ji maganganu iri-iri. Shi yasa hatta kai ma mai imani, mai koyi da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Allah madaukakin sarki ya mana togaciya, ba kowane wuri ba ne kake iya zama. Akwai inda in ka zauna za a riƙa sukan addini, za a ci mutuncin addini. Sai Allah ya ce kar ka zauna irin wannan wuri. Saboda haka kada ka zauna tare da waɗanda suke sukan ayoyin Allah hatta ya kudu fi hadisin ghairi innakum idan mithluhum. Idan ka koma ka zama kamar su, ka zauna ana zagin addini, ana abin da bai dace ba, to kai ma ka zama to kamar su. A sai kenan kaga wajibi ne ka kiyaye
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
In ba haka ba,
إنكم إذا مثلهم.
Saboda haka
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
In Dai ba ka son ka zama munafiki, to kar a soki addini, kar a zaune kai shiru. Dole ka tashi. Shi yasa dole wayannan da suke sukan addini, yan galakato, ai ba mu shiru ba. Zagi da suke mana zai sa mu daina magana? In dai ba su daina cewa Alƙur'ani kawai za su tsaya ba, ba su da hadisi ba. Alƙur'anin nan in ka tsaya gare shi, babu shakka shine biyayyen abin dogaro, amma ba za ka gane shi ba sai ka samu fasara daga sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai kenan Alƙur'ani ya bayyana mana cewa sunna na manzon Allah abin ɗauka ne don a san ma'anar da Allah yake nufi da Alƙur'ani. Don haka duk wanda ya zauna yake suka na littafin Allah, duk wanda yake zauna yake faɗin maganganun da bai dace ba, kar ku zauna a wurin. Kar a soki manzon Allah kai shiru, kar a zagi addini kai shiru. Yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi abin da ya kamata. Sannan ko da wuri ne aka gayyace ka, sai ka san wurin akwai sabon Allah. Walima ce za a yi na aure, wani babban mutum ya gayyace ka, sai ya zama a wurin ba ruwansa, ya gayyato waɗansu kafirai kuma an kawo giya. Za a yi wani buki, za a ci abinci mai kyau, kuma za a sha giya, za a yi waye a wurin. Ana samun waɗansu lalatattu cikin musulmi, ya yi aure a gidansa, ko zai aurar ko za a auro, a ce za a je a yi get together, a yi party. Amma daga ciki sai a ce ko wasu Turawa bakinmu, ya kamata a saya musu giya. To kai ma ka sha giyan kenan. Ah, wanda zai sayi giya ya ba bakonsa, shi ma ai zai iya shan giya. Saboda haka Allah ya la'anci giya da mai shanta da wanda ya sota da wanda ya dakonta. Duk hanyar da za a bi a yi giya, Allah ya tsine wa wannan hanyar. To kai ma a matsayinka na mai karantarwa, in ka gane a irin wannan taro za a haɗa ƙarya da gaskiya, a zo a yi shaye-shaye, cikin shaye-shayen a kawo kayan maye, to ko baka sani ba, in ka zo wurin ka gani, to tashi kai musu wa'azi ka ce bai halatta ba. In ba su iya hanawa ba, tashi a wurin, domin kada abin da zai shafe su na masifa kai ma ya same ka. In ana wani hira aka shiga suka, har da sukan addini, kana wurin kai shiru ba ka yi magana ba, to in an tashi haɗa bala'i da masifan har da kai za a yi. Saboda haka wajibi ne kau da kai ga barin wannan. To sai Allah ya ce ka yi haƙuri da irin abin da suke gaya maka. Mu dubi sakamakon haƙuri. Annabi Yusuf jiya, in ba ku manta ba, mun ɗauko labarinsa, ya zinga tsallakawa daga wannan jarabawa sai wannan, daga wannan sai wannan, har je gidan kurkuku. Amma da Allah zai jarrabe shi, saboda har yanzu in kana annabin Allah, in kana matsayin malami, in kana matsayin mai kira zuwa ga hanyar Allah, dogaro ga Allah nan dai ya zamanto wajibi gare ka. Shi yasa babu waɗanda suka fi shiga bala'i da tashin hankali kamar annabawa. An tambaye manzon Allah su waye suka fi shiga fitina, jarrabawa? Sai manzon Allah ya ce al-anbiya summa al-amthal fal amthal, sai wanda suka yi kama da su. Saboda haka sai kenan kaga ga annabin Allah ya shiga jarabawa, ana cikin gidan kurkuku. Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga wannan jarabawa, amma ga abokanan gidansa na kurkuku sun yi mafarki, ya zo yana fassara musu mafarki. Annabawan Allah suna fassara mafarki. Salihan bayi sukan iya gane yaya mafarki yake su fassara maka, amma ana fassara mafarki ne gwargwadon yadda mutum yake. In mutumin kirki ne, in yayi mafarki sai a yi mishi kyakkyawan fasara. Amma kuma ba kullum ba ne za ka yi mafarki ka riƙa gaya wa mutane, na yi mafarkin ka za a fasara ni. Ka iya shiga cikin matsala. Ka ɗauki abu mai sauƙi, in ka ga mummunan abu a mafarki, ka nemi tsari, kar ka gaya wa kowa, ka yi addu'a Allah ya tsare ka. In ka ga alkhairi a mafarki, kar ka gaya wa kowa sai masoyinka. In ka tsaya kan wannan, ka samu sauƙi. Amma in ba haka ba, kana bin malamai a fassara maka mafarki kaza kaza. Galibi masu neman irin wannan yan neman duniya ne. Ya yi mafarki da kaza, yana so ya ga menene tauraruwarsa, me ya faru da kaza da kaza da kaza. Alhalin ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah. Ibn Sirin, cikin manyan maluma magabata, yana fassara mafarki.
Amma gwargwadon yadda wato ingancin bawan Allah yake. Shi yasa wata rana wani a fadarsa sai ce yayi mafarki yana kiran sallah. Ibn Sirin ya kalle shi, ya san mutumin kirki. Yace tunda ka ce ka yi mafarki kana kiran sallah, to alama ya nuna wannan shekara in Allah ya da za ka yi aikin hajji. Sai aka ce, ah, me dalilin ka na gaya mishi wannan? Sai ya ce baka ji ayan Qur'ani ba? Ya ce wa'azzin
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر.
Yaya?
يأتين من كل فج عميق.
Wa'azzin fin nasi, kai wa mutane kira. Nan ba kiran sallah ba ne. Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya ce yayi kira zuwa ga aikin hajji, ya kira mutane. Duk wanda Allah ya kaddara zai je aikin hajji sai ya ansa kiran Annabi Ibrahim. Ko kana cikin tsotso, in yayi kira zaka amsa. Labbaika hajjan, ya yi kira zuwa ga ainihin wato aikin hajji. Saboda haka kowa sai ka je labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Wani ya ansa sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku, wani sau huɗu, wani bai san ma aikin hajjin shi nawa ba. An yi ta zuwa. Muna godiya ga Allah, Allah ka ƙara mana wannan dama. Tun muna kirgawa har ba mu san ma iyakarsa. Wannan wata ni'ima ce daga wurin Allah. Allah ya ji kana ji babar da kullum nakan mishi addu'a. Ga Ustaz Sa'id, shekara na farko ya ce Ustaz, a ce na'am, zan kai ka haji.
الله أكبر.
A ce na yi murna da farin ciki. Muka je bankin UBA, je biya min aikin haji. Da muka tafi ya ce to ka yi addu'a, wataƙila daga yanzu Allah ya buɗe maka, daga nan ka ringa zuwa kenan. Kuma tun daga nan haka Allah ya buɗe.
الله أكبر.
Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki idan ya buɗa maka hanya, ya buɗa maka, ba mai toshewa. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya sanya kiran aikin hajji a bakin Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim da ya wannan kira shine Allah ya ce wa azzin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan. Waɗansu za su zo aikin hajjin da kafa, waɗansu ko za su zo akan raƙumi, wasu akan abin hawa. Da da kafa ake zuwa. Shi yasa Ibnu Sirin ya ce to wannan mutumin kirki da ya yi mafarki yana kiran sallah, ya ce to hajji zaka je Allah.
Na'am.
Sai wani kuma ya gano ce ni ma na yi mafarki ina kiran sallah. Sai ya kalle shi sai ya gane criminal ne. Ya ce to kai kuma za a kama ka a yanke maka hukuncin sata, ɓarawo ne za ka yi sata. Sai aka ce to Ibnu Sirin, wancan ka kawo hujjan Qur'ani, wannan ina hujjanka? Sai ya ce baka ji ba mutanen Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da ya sanya tiya a cikin ainihin wato kayan ƙaninsa ko ɗan uwansa, sun ma'azzana mu'azzinun.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Shi ma sai ya kawo ya supporting hujjansa da ayan Qur'ani. Sun ma'azzana mu'azzinun, sai wani mai kira ya kira. Kaga shi ma kaman kiran sallah. Sai shi ayyatu hal iru, ya ku tawaga da kuke tafiya, innakum lasariqun, lalle cikin ku akwai barawo, akwai wanda ya sata. In ba kuma ta ba kisan Annabi Yusuf lokacin da ƴan uwansa suka zo, ai kuka ga abin da ya faru, kamar yadda muke takaita bayanansa. A sai kenan kaga mafarki in ka yi shi, in mutumin kirki ne sai a fassara shi yadda kirkin ka yake, in ba na ƙwarai ba ne sai a fassara yadda halin ka yake. Saboda haka Annabi Yusuf yana gidan kurkuku ya fassara wa wa'annan abokanansa na gidan kurkuku fassaran mafarkin da suka yi. Ɗaya ya ce za ka koma ka riƙa shayar da sarki, ɗaya kuma za a yanke ma hukunci, kashe ka za a yi. Daga nan suka zo suna ce a mafarki, ya ce ai an gama, qudiya al-amru allazi tastaftiyan, shikenan abin da kuke nema an gama. To amma duk da haka Annabi Yusuf alaihi salam maimakon ya ƙara komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah da ya jarrabe shi da zama a cikin gidan kurkuku, Allah kaɗai ake dogaro, sai dai ɗan adam kullum sai an samu rauni wani lokaci tare da shi. Sai ka gane cewa ɗan adam, duk da cewa annabawa ba su da laifi, annabawa ba ka samun su da wani abu sai dai jarrabawa daga Allah madaukakin sarki, su ma Allah yakan jarraba su.
Amma duk da haka sai ce wannan mai tafiya, ka je ka gaya wa sarki ga wani nan an ajiye shi a gidan fursuna babu gaira babu dalili, ka tuna mishi. Sai malamai suka ce ya kamata ne ya koma wa Allah subhanahu wataala, ba tuna wannan sarkin ba, don a ƙara jan hankalinsa. Amma da ya wannan sai Allah ya mishi wani ladabi, sai ya ƙara mishi zama cikin gidan kurkuku har zuwa wani lokaci, saboda ya nuna mishi ya ƙara komowa zuwa gare shi, ya ƙara dogaro ga Allah. Saboda haka da Allah ya tashi kawo hukuncin, bayan Annabi Yusuf ya ƙara komawa zuwa ga Allah, ya ƙara cin jarabawansa, sai ya ƙara komawa ga Allah subhanahu wataala, sai ga sarkin ya yi mafarki. Mafarkin kuma ana neman wa zai fasara. Wannan da ya tsira ya koma wurin sarkin ya ci gaba da aikinsa, da aka ce ya tuna mishi sai ya manta, ya komo baki aikinsa. Amma da sarki ya yi mafarki ana neman fassara, sarki ya tara masu fassara maluma suka ba shi labarin da bai gamsu ba. Sai wannan bawan Allah ya ce, ya kai mai martaba, a aike ni, akwai wani a gidan fursuna, wani bawan Allah da ya san fassarar mafarki, in je in tambaye shi, zai baka hakikanin fassarar mafarkinka. To daga nan kaga kenan addu'ar Annabi Yusuf Allah ya karɓa. Saboda haka yana zuwa gidan fursuna ya samu Yusuf, daga zuwa ma sai da ya wani kirari, Yusuf ayyuha Siddiq, ya kai Yusuf.
يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر.
Yaya?
وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات.
Sai ce
لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
To ai ya bashi fassarar.
ألا تزرعون 7 سنين دأبا.
Sannan
وما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Sai ne.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن. يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحسنون. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
To an koma mishi, me aka ce?
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Sai ce
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Amma kafin ma a zo nan sai da kuma ya sake komawa ya ce a gaya wa sarki ya tambayi ma balin niswatul lati qatta'na aydiyahunna.
وقال الملك ائتوني. وقال الملك ائتوني به. فلما كلمه قال
Innaka ya wannan ba shi ba. Saboda haka wa qala al maliku tuni bihi.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق.
Yaya?
أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Abinda dama ake so ku gane a nan, bayan da Annabi Yusuf ya dogara ga Allah, ya koma ya zauna cikin halin da ake ciki, hatta abin da aka yi mishi na sharri na wannan matar da ta nemi ya kwanta da ita, sai da kafin ya fito gidan fursuna sai da Allah ya wanke magana, sai da ita da kanta ta fito ta nuna cewa wannan sharri kuma ita ta yi. Sannan da Allah ya sanya zai fita, ya dogara ga Allah, ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah, sai ga sarki ya yi mafarki, ya yi mafarki, ya nemi fasarar mafarki, bai samu fasarar mafarki ba. Maluma suka ce mishi wannan yaye yaye ne kawai na safe, kar ka da shi. Shi ko sarki abu ya dame shi. Shi ko wannan da ya tsira daga gidan fursuna ya san ya yi mafarki, Annabi Yusuf ya fassara mishi fassara, kuma ya ga fassaran ya zama daidai, gashi ya koma shayar da sarki. Ɗayan kuma da ya mafarki ya ga tsuntsaye suna cin ainihin wato abin nan a kansa, ko masa ko wani abu da ya ɗauka, sai gashi an kashe shi.
Kaga kenan ya san fasarar mafarki. Don haka ya gaya wa sarki, ga wani bawan Allah, in je in tambayo maka mafarkin. Don haka da ya zo ma sai ya ce, Yusufu ayyuhas Siddiq, ya kai Yusuf mai tsananin gaskiya, domin ni na ga gaskiya, shi ya san gaskiya. Saboda haka ba mu fatawa, sarki ya yi mafarki, a mafarkinsa ya ga waɗansu shanaye, waɗansu shanu ƙosassu, lafiyayyu, masu mai, ga waɗansu kuma ƙanjamammu waɗanda ba su kai sun kawo ba, sun rame, amma ƙanjamammun nan suna cin ƙosassun. Me yake faruwa ne? Kenan kaga akwai tashin hankali. Kaga ga ramammin saniya na cin ƙosasshiya, akwai damuwa. Don haka irin ‘yan wannan mafarki sarki yayi, sai Annabi Yusuf ya ba shi labarin cewa za a shiga fari ne, za a shiga damuwa a ƙasar da kake, za a shiga yunwa, za a shiga tashin hankali. Don haka ya ba su sinadari me ya kamata a je a yi wurin noma, da yadda ya kamata a ajiye zangarniyar amfanin gona ba tare da an sussuka shi ba, a bar shi a jikin ainihin wato karansa. Shi zai sa shekarun da aka shiga yunwa in ya zo sai ya zamanto an ɗauko daga rumbu ana ci, sai ku rage ɗan kaɗan daga cikin abin da shi ne za ku ci. Kenan tattalin arziki da yadda za a zauna, Annabi Yusuf ya karanta da sarki, ya kaje aka gaya. Ana ganin wannan sai sarki ya ce a zo min da shi, a zo min da shi. Da aka zo tambayarsa sai ya ce ku koma ku gaya wa sarki ya tara matan nan ya ji labarin menene ya faru da su tsakaninsu da Annabi Yusuf. Bai yadda ya fita gidan fursunan ba. Sai da aka je aka kira matan, sarki ya tambaye su, ku gaya min gaskiya, menene tsakaninku da Yusuf? Wasu sun yanke hannunsu, wasu sun yi kaza, wasu sun yi kaza. A lokacin ita wannan mata da ya renu ƙarƙashinta, ta rene shi, sai ta ce yau zan faɗi gaskiya, ni ne na neme shi ya kwanta da ni, kuma na gane mutumin kirki ne, mai tsoron Allah ne, bai yi wani abu na alfasha tare da ni. Kaga kenan ta wanke shi, ta faɗi gaskiya. Daga nan sarki ya ce a je a zo da shi, aka bayyana mishi, an wanke shi daga dukkan zargi. Sannan sarki ya ce kai, yau ma mun ɗauke ka mun dawo da kai fada, ka faɗi mai kake nema, wani irin gudumawa za ka bayar a cikin wannan gwamnati. Daga nan Annabi Yusuf ya ce ƙara ja'alni ala kaza'inil ardi inni hafizun alim, ina son a bani minista na tattalin arziki, zan nuna muku yadda ake tattalin arziki domin ina da ilimin. Nan ne malamai suka ce in ka ga wani matsayi da wanda bai dace ba zai nema, babu laifi kai da ka fi cancanta ka nema, don kar ya je ya nema ya zamanto ba zai iya ba ko ya ci amanan al'umma. Don haka ƙarshe Annabi Yusuf Allah ya bashi wannan matsayi. Abinda muke so a gane, haƙuri ne ya kai shi, shi yasa ya ce innahu man yattaqi.
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri, Allah baya tozarta ladan masu aiki. Mutanen kirki Allah ba zai tozarta ladan su. Annabi Yusuf ya yi haƙuri, ‘yan uwansa sun nemi su halaka shi, Allah ya tsallakar da shi. Wannan mata ta nemi cin zarafinsa, ta yi wani abu na saɓawa Allah tare da shi, ya ƙi, Allah ya tsira da shi. Zamansa a gidan ainihin wato cikin rijiya, Allah ya tsira da shi. Zaman shi a kurkuku, Allah ya tsira da shi. Yanzu bayan ya tsira daga wannan jarabawa, sai kuma Allah ya kawo shi gidan mulki. Kenan sakamakon haƙuri da tsoron Allah ya bashi mai matsayi. To sai ga ‘yan uwan nan nashi gaba ɗaya waɗanda sun ɗauka ya halaka, sun jefa shi a rijiya, ba labarinsa, ba komai. Gashi yanzu dama ya fasara wa sarki cewa za a yi yunwa, yanzu an yi yunwa, yunwa har ya yi hitin zuwa ƙasarsu. Yanzu ‘yan uwansa da dangi sun taso neman abinci, har sun shigo garin Misira. Sai gashi kuma shine ministan tattalin arziki, ga kayan abinci a gida, ga komai. Su sun ɗauka ya halaka, babu shi. Yau gashi ya zamanto minista, suna shigowa daga ganin su sai gane su. In ka ga ‘yan uwanka za ka gane su, amma shi ko ya canja, ni'ima ya canja shi, ya zama wani abu da wuya su gane shi, ba su gane shi ba. Sun san shi a ɗan yaro ƙarami, yanzu har ya girma, har ya zama babban mutum, har ya zama minista. Daga zuwa Suka so ma bayyana damuwarsu, sun shiga tashin hankali, sun shiga damuwa, sun zo daga ƙasa kaza, ana yunwa, ana wane ne.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجينا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Saboda haka sun zo neman ainihin wato tallafi da taimako. Ya ayyuhal aziz, ya kai mai daraja, ya kai mai girma minista. Suwa suke gaya mishi wannan? Ƴan uwansa, ƙanninsa, wanda suka jefa shi a rijiya, yau ga su a gabansa, yau ga su talakawa, yau ga su zo neman taimako. Kuma wannan na nuna in ƴan uwa da ƴan uwa suna rigima kar ka shiga.
Na'am.
Bari ku ga ƙarshen lamarin ya me faru. Duk da abin da suka mishi, duk da neman halaka shi da suka yi, da Allah ya ɗaukaka shi sai ya yafe musu. Kai kuma ka ce sai ka rama. Na ga wani wai babansa yana ƙarami, babansa ya dake shi, wai ya dukonsa ta ba shi wahala. Yanzu ya samu dukiya, ya samu girma, ya ce wallahi sai ya rama. Sai ya rama akan wa? Akan babansa da kuma ya dukonsa. Uban naka da ya haife ka da dukiyanka da duk abin da ka mallaka, in babanka ya kwashe ba mai kai karansa.
Na'am.
Anta wa maluka ya fi ka. Kai da dukiyar naka duk na babanka. Ba ma wannan ba, in kai sujada, in kai ruku'i, sai an ba babanka commission, ko kana so ko ka so ko baka so. In ka yi sallah sai ya samu commission, domin shi ne sanadiyyar zuwa ka duniya. Saboda haka sai kenan kaga ƴan uwa duk yadda aka yi, ƙarshe dai ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun zo neman taimako, yasa aka musu taimakon, aka ba su kayan abinci, aka musu awo, aka musu kaza. Sun zo da ɗan kuɗi ƙanƙani. Kuɗin nasu ma da aka karɓa, bayan ya karɓa sai ya ce wa ƴan uwan ma'aikatansa, ku karɓi kuɗinsu, sannan ku sanya a cikin buhunhunansu, ku ɓoye kuɗin, ku sa a cikin buhunhunan abincin. In sun je gida su gane cewa an musu karamci, ga abincin nan sun yi awo, an yi komai, in ana buɗe abincin kuma sai aka ga kuɗi ya dawo gida. Kai, wannan wani irin sarki ne, bayan ya ba mu abinci, kuɗin da muka biya ma an dawo mana da shi. Shi yasa suka ce ya abana ma nabghi hadhihi bida'atuna ruddat ilayna.
قالوا يا أبانا ما نبغي.
Yaya?
هذه بضاعتنا ردت إلينا.
Yaya?
ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير.
Yaya?
ذلك كيل يسير.
Saboda haka lokacin da suka dawo suna buɗe kayayyakin abincinsu, sai suka ga an dawo musu da wannan kuɗaɗen da suka ji da shi.
Na'am.
Sai ya babanmu, ba za mu zalunci ba. Hakika ga kuɗinmu nan an dawo mana da shi. Kaga wannan mai mulki da muka samu mutumin kirki ne, ga kaza, ga kaza, ga kaza, har kayan mu ma gashi. Amma kafin su tafi sai da Annabi Yusuf ya ce, ku daga ina kuke? Daga wuri kaza. Ku nawa ne? Suka ce wallahi mu 12 ne babanmu ya haifa, amma ɗayan mu ya tafi jeji sai ya halaka, har yanzu ba mu san ina yake ba, amma yanzu mu 10 muka zo, ɗan uwanmu ɗaya yana gida. Sai ce na'am, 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 ya halaka. Suka ce ya halaka. Shi da suka ce ya halaka, shi ke magana da su. Suwa suka halakar da shi? Su ne. Sai ce to tunda kun ce ɗan uwanku na nan ɗaya ɗaya ya halaka, to ɗayan ma na gidan ku zo min da shi. In kun zo da shi zan ƙara muku kimar ku na awo, za a ƙara muku kaza, za a ƙara muku kaza. To sun san abu ne mai wahala, domin sun san yaya suka yi da babansu ya ba su Yusuf, kuma sun san me suka aikata da Yusuf. Yanzu kuma ya ɓaro musu aiki, an ce to in za ku zo, ku zo da ɗan uwanku, in ko ba ku zo da shi ba, kada ma ku zo kusa da wannan ƙasar, ba zan sake ba ku wani abu na ainihin wato awo ba, ba za a muku komai ba. To yanzu sun koma, kayansu sun dawo gida da shi, har da abinci, har da kuɗinsu. Suka ce to amma baba, akwai wani abu da ya faru. Wannan mai mulkin ya ce in za mu sake komawa, to mu koma ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu duka yaya, har da ɗayanmu Bunyamin kenan, shi ma a koma da shi.
Domin in muna son a samu awo sai an koma da shi. Baban ya ce a koma da shi ce. To abin da nake tsoro shine kada ku yi abin da ya faru da ɗan uwansa Yusuf, kar shi ma ya faru da shi. Suka ce a'a, muna rantse maka da Allah, haka ba zai sake faruwa ba. Baban da yake annabin Allah ne, Allah yana mishi wahayi, ya san komai, ya ce to ba komai, amma ba zan bar ku ku tafi da shi ba sai kun ɗau min alƙawari cewa in kun je, in wani abu ya faru da shi, sai dai kar ku dawo gaba ɗayan ku, duk ku haɗaka. Amma in za ku dawo ba ɗaya, to ba zan amince da ku. Suka ce baba, mun amince. Yanzu sun taso kamar a gansu, sun kama hanya za su tafi. Baban sai musu wani wasiya, ya ce in za ku shiga gari, kun ga kuna da kima, kuna da daraja, sai ya ce musu me?
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة.
In za ku shiga gari, kar ku shiga ta ƙofa guda, domin ido zai koma kanku. Ga waɗansu mutane nan su 10, 11, masu kima, masu daraja, sun shigo a jere a jere, to ido zai hau kanku. Ko dai saboda wata hikima tashi, sai ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga min abwabin mutafarriqa, ƙofofi daban-daban. Amma ba zan iya wadata ku da komai ba, duk abin da Allah zai kaddara muku sai ya same ku. Saboda haka yanzu sun karɓa kuma sun shigo. Suna shigowa, ga sunan da ɗan uwansu sun shigo kuma sun tafi fada. Suna shigowa fadan mai mulki Annabi Yusuf alaihi salam, kuma minista a wancan lokaci, sai aka ƙara karɓar su, aka sake ba su masauki, aka girmama su. Yace ina ɗan uwan naku? Suka ce gashi nan. Yanzu an zo hada ɗan uwan. Shi wannan ɗan uwan kuma Bunyamin shine wanda suke shaƙiƙi na Annabi Yusuf, uwansu ɗaya ubansu ɗaya. Sauran kuma dama sun hada uba ne. Suna shigowa gaba ɗaya, sai Annabi Yusuf ya ce to a kai su masauki, sannan a musu awo, sannan a yi musu duk abin da ya kamata. Ya ce to wannan ɗan uwan naku ina so yi magana da shi, zan tambaye shi. Suka ce a ba damuwa. Sai ya keɓe shi don ya magana da shi. A lokacin sai ya bayyana mishi shi ne ɗan uwansa Yusuf. Me ya ce mishi?
قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Ya ce ya kai ɗan uwana Bunyamin, kar ka gaya wa kowa, kar ka yi magana da su. Ka gane ni ne ɗan uwanka Yusuf, ni ne wanda aka ɗauke ni aka je aka jefa, ni ne wanda aka min kaza, aka min kaza, aka min kaza, amma kar ka damu. Ka ga irin ɗaukaka da Allah ya yi, ka ga abin da Allah ya yi, ka ga kaza, ka kwantar da hankalinka, koma cikin su, amma kar ka gaya musu. Kuma sannan in za ku tafi, akwai hikima da zan yi don in riƙe ka. Saboda haka yanzu ya samu nutsuwa, ya samu farin ciki da murna, ɗan uwansa ya gaya mishi. To yanzu an gama shirya kayansu na tafiya, an gama shirya abinci. Sai Annabi Yusuf ya gaya wa sauran ma'aikatansa, ku ɗauki tiya na gwamnati, kwanon awo na gwamnati mai daraja, ku sanya a cikin wato buhu na Bunyamin, ku ninke, ku ɗinke. Kowa dama da buhunsa da sunansa, kowa da buhunsa da sunansa. To an ɗaura, an saka. Yanzu da Bunyamin ɗin da su sun zo sallaman mai martaba, mai girma, babban mutum, Annabi Yusuf, kuma minista. Shi kaɗai ya gane, a masarar ba su gane ba. Bayan sun yi godiya da abin da aka musu, ce to an tashi gaba ɗaya ana tafiya. Sun yi nisa, sai Annabi Yusuf sai ya sa 'yan gidansa su je su taro su, a ce a cikinsu akwai wanda ya sace wa gwamnati tiya, kwanon awo. Shi ne wancan fassara mafarki in ba ku manta ba. Wannan aya shi ne wanda Ibn Sirin ya karanta ya summa adhana mu'adhdhinun.
ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Sai wani mai kira ya yi kira, ya ku wannan tawaga, ku saurara, cikinku akwai ɓarawo, kun yi sata. Qalu wa aqbalu ilaihim.
قالوا وأقبلوا إليهم ماذا تفقدون؟
Sai suka juyo suna ce mu kuma mu yi sata, me kuka rasa? Mu da muka zo aka karrama mu, aka girmama mu, sannan a ce kuma mun yi sata? Duk da wannan kima da aka mana a gwamnati, mu yi sata?
Ma za ta fi me kuka rasa? Sai suka ce me?
قالوا نفقد سواع الملك.
Suka ce mun rasa wato tiya na gwamnati, an rasa kwanon awo na gwamnati wanda gwamnati ke amfani da shi. Saboda haka kuma mu ɗin nan da muka zo, duk wanda ya gano wanda ya wannan sata za a ba shi kaya na raƙumi. Saboda haka ba za mu bari ba, ku tsaya kowa a kwance kayansa mu gani. Yau yau kowa sai an bincike shi. Wai an ɗauke menene na lema, aka ce bincike har lema. A ko ladan ne aka yi mishi menene wani hikaya, an sace wa ladan wani abu a masallaci, sai ce yau bincike har lema. Eh, saboda haka za a yi bincike har liman yau sai an bincike shi. Saboda haka sai kenan kaga lamari ya baci. To da suka zo ana bincike, ana duba kaya, sai a kwance tiyan wannan a buɗe. Fa ba da bi awiyatihim qabla
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه.
Saboda haka da aka fara dubawa, ana dubawa, ana dubawa, kowa in an buɗe babu, babu, babu. Sai da aka zo na ƙarshe ana budewa sai aka samu. Ana samu a cikin buhun wane ne? Buhun Bunyamin ne. Saboda haka suka ce, a to ai ba mamaki.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل.
Suka ce ya ku waɗanda aka turo, in wannan yaro ya sata, ai dama can sata gadon su ne, domin ɗan uwansa ma da muka ce ɗin nan shi ma sata yayi. In ya sare faqad sarqa akun lahu min qabl. In ma ya sata ba mamaki ba, don ɗan uwansa ma barawo ne.
فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم.
Me yake musu?
قال أنتم شر مكانا.
Yaya?
والله أعلم بما تصفون.
Saboda haka sai Annabi Yusuf yana wurin ake wannan bincike. Da suka yi wannan magana cewa dan uwansa ma ya sata, sai Annabi Yusuf sai ya koye magana cikin ransa, sai wata magana. Fa sarraha Yusuf fi nafsi. Annabi Yusuf sai koye magana cikin zuciyarsa. Qala antum sharru makana. Ku ɗin nan ku ne dama mutane mafi sharri.
Allahu a'lam.
Saboda haka Allah shine mafi sani da abin da kuke siffantawa, kuke ce kaza da kaza da kaza. Allah ya fi kowa sani. Saboda haka yanzu sai ya ce to wanda aka same shi da wannan tiya din a kama shi, za a mishi hukunci irin hukuncin da ake a wannan ƙasa. Da haka tunda mun same shi sai a ɗauki Bunyamin a tafi da shi. Sai suka ce a to ba za a tafi da shi ba. Ɗaya daga cikin su babban ya ce ai ni ba zan bar wannan wuri ba, domin mun riga mun ɗauka wa babanmu alƙawarin cewa duk abin da zai faru sai da ya faru da mu baki ɗaya. Don haka
فلا نبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Saboda haka ya ce ni ba zan bar wannan wuri ba, ba zan koma gida ba, sai dai ku ku koma ku gaya wa babanku cewa ɗanka ya yi sata, kuma ba za mu ba da shaida ba sai abin da muka gani. Ni kan dai na zo kenan zuwa sojan Badakare. Saboda haka ya ce shi ya zo. Don haka a wannan lokaci Bunyamin an kama shi, ƴan uwan kuma sun tsaya. Ɗaya daga cikinsu wasu maluma suka ce Yahuza sunansa, ko shi ko waninsa. Saboda haka shi ce ba zai koma ba, ya tsaya sai ya ga abin da ya ture wa buzo na su kuma sun koma. Da suka koma suka je suka ga ba babansu labari, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai baban ya ce sai dai in yi haƙuri, har yanzu da zuciyanku ya raya muku kun je kun aikata abin da kuka aikata. Ina fata Allah zai dawo min da su, da Yusuf din da Bunyamin, duk Allah zai dawo min da su. Saboda haka ƙarshe dai yadda labarin ya kasance a ƙarshe, suna zaune, baban ya ce kai ku tashi ku je ku nemo min Yusuf, ku je ku nemo shi. Saboda haka a wannan lokaci sun sake dawowa. Bayan sun dawo sun zo wurin neman Annabi Yusuf, suna shigowa wurin wannan sarki sai ya zamanto a wannan lokaci suna shigowa sai ya zamanto wato sarkin nan Annabi Yusuf alaihi salam a wannan lokaci ya gane su sun shigo tawagar gabaki ɗaya. Bayan da suka zo sai wata magana, me ya ce?
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Ya lamarin yake?
إن الله يجزي المتصدقين.
Sai me?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟
Lokacin da suka shigo ga Annabi Yusuf, su wayannan yan uwansa, dama kuma ya gane su, saboda haka sun dawo yanzu. Sai suka ce mishi menene na farko?
يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Ya ayyuhal aziz, o you honorable minister, ya kai minista, babban mutum mai daraja, hakika mu da iyalanmu da danginmu talauci ya zo mana, yunwa ya fada a ƙasanmu, mun dawo don neman sadaka, mun dawo don neman taimako. Fata sadaka lai, kai mana sadaka. Allah yana sakantawa duk waɗanda suke ba da sadaka da alkhairi. Shi yasa muka ce kullum ku ta ba da sadaka. Sadaka ko?
Na'am.
Kun ga yadda sadaka ya zamanto an kawo shi da alkhairinsa da abin da aka yi wa marayu saboda taimako fi sabilillah. Suka ce to kamar sadaka, inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakantawa masu yin sadaka. To sai ya ce musu me?
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟
Yace shin kuna tunawa abin da kuka aikata wa Annabi Yusuf? Ma fa'altum bi Yusuf, abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa, iz antum jahilun, lokacin da kuke cikin jahilci, kun tuna? Sai suka ce me?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Suka ce kada a ce kai ne Yusuf. Yanzu kai da kake magana, kada ya bai zama to Yusuf ne ke wannan magana. Sai ce me?
قال أنا يوسف وهذا أخي.
Yace kai ku saurara, ana Yusuf, ni ne Yusuf, wa hadha akhi, ga dan uwana, qad manna Allahu alaina.
قد من الله علينا.
Allah ya mana baiwa, Allah ya mana ni'ima, Allah ya mana rahama. Sai ya
إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Yadda lamarin yake, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi haƙuri, sai ya taka irin wannan matsayi. Amma ba za ka kai ba sai ka ji tsoron Allah kuma ka yi haƙuri. A cutar da kai, amma kaza, kaga sun jefa shi a rijiya, sun ɗauka sun kashe shi. Bayan ya fito an mai da shi bawa, an sai da shi, ya zo gidan mulki, an riƙe shi, ya shiga fitinan mata, ya fita, ya shiga gidan fursuna, daga nan kuma ya fita. Yana fita Allah madaukakin sarki ya daga darajarsa. Yau gashi minista, yau gashi ƴan uwansa sun zo, sun ɗauka baya duniya. Ya ce ni ne Yusuf, ga ɗan uwana. To gaba ɗayansu me suka yi wurin nadama?
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Suka ce tallahi muna rantsewa da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, hakika Allah ya zaɓe ka akan mu.
وإن كنا لخاطئين.
Kuma lalle mu mun kasance cikin masu kuskure, mun yi kuskure, mun yi kuskure, nadama. Sai me?
قال لا تثريب عليكم اليوم.
Yace yau ba zargi akan ku. Me faru?
يغفر الله لكم.
An gafarta muku gaba ɗaya.
وهو أرحم الراحمين.
Allah shine biyayye mai jinkai, don haka na gafarta muku. Ku duba.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Ku duba duk abin da ya faru tsakaninsu, amma yau ya yafe, ya yafe musu. Suna kallon shi. Sai ya ce to yanzu ga riga na, ku ɗauka ku tafi da shi zuwa wurin baba. Saboda mahaifinsa, saboda kuka da tashin hankali, Annabi Yaqub, farin idonsa ya zama fari, bakin ma ya zama fari, ya makance baya gani. Malamai suke cewa irin ƙauna da iyaye ke yi wa ‘ya'ya, ‘ya'ya ba sa yi wa iyayensu irin wannan ƙauna. Waye yanzu babansa ya mutu saboda kuka har ya makance? Babu shi. Amma yanzu ga uba ɗansa ya ɓata, ya shiga tashin hankali saboda kuka da baƙin ciki har ya makance, bai manta ba. ‘Ya'ya kullum ƙauna da iyaye ke nuna musu, sukan manta da irin wannan ƙaunar wa iyaye in sun samu dama. Shi yasa wani malami ya ce wa iza tara'ra tifl wa shabba tamanna li walidayhi al-maut. Idan yaro ya girma, ya haɓaka, ya samu duniya, ya samu kuɗi, Ko ya ga ya girma, ya ga babansa da dukiya, sai yana Allah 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 ya kashe uban don ya gaji uban. Ko in uban na da mulki, sai yana Allah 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 ya kashe uban don ya gaji mulki. Amma su ko iyayen suna nan suna Allah Allah ya girma ya zama wani abu, shi ko yana Allah Allah su mutu. Har suna cewa wai wannan mai gadin yaushe zai tafi? Wai yanzu kai mai dukiyar da ka tara, yanzu kai ne mai gadi. Saboda haka sai kenan shi yasa da ƴaƴanka da matanka, Qur'ani ya ce ka mai da hankali da su. Cikin su akwai abokin gabanka. Ka haifi abokin gabanka, bayan da za ka yi. Inna min azwajikum wa auladikum.
إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Allah ya ce cikin ƴaƴanmu da matanmu akwai abokanan gaba, ku mai da hankali da su. Shi yasa manzo Allah ya ce kun fi son dukiyar magada akan dukiyar ku. Sahabbai annabi ya gaya suka ce ya Rasulullah, kowa ya fi son dukiyarsa akan dukiyar magada. Sai annabi ya ce dukiyarka shine wanda ka ci, kai tufafi, kai sadaka, ka gina addini, shine naka. Amma dukiyar magada shine wanda kake boyewa, kake tarawa, kake tarawa. In ka mutu, in ka bar su na ƙwarai ne sun yi aikin lada, a baka kamishin. In sun yi mummunan aiki, a ce kai ka bar su ba tarbiya, ka samu kamishin na azaba. A sai kenan kaga ‘ya'ya ana ƙoƙarin nuna musu Allah, don in sun san Allah da girman Allah, to za su so mahaifinsu fiye da duniyar da ya mallaka. In ya koma zuwa ga Allah, za su gane sun rasa masoyi na ƙarshe. Yanzu Annabi Yusuf alaihi salam ya yafe wa ‘yan uwansa, yanzu an koma zuwa wurin baban. Ana zuwa wurin baban, kafin ma a iso sai ya so mace na so jin kamshin Yusuf saboda riga.
فلما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Yace wallahi ba don kar ta ne ba, sai ce muku ina jin kamshin Yusuf. Gashi baya gani, amma rigan saboda soyayya da ƙauna, lokacin da aka zo da rigan Annabi Yusuf.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Duk mun wuce wannan alarama, sai na gaba.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا.
Lokacin da ɗan saƙon ya zo, yana zuwa kawai yana jefa rigan Annabi Yusuf a fuskar Annabi Yaqub, fartadda basira, sai gashi automatically sight din ya dawo, kallon shi ya dawo. Sai ya ce musu me?
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Qala, sai ya ce alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ma la ta'lamun, ban gaya muku na san abin da ba ku sani ba? Sai suka ce me?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Suka ce ya baban mu, istaghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu.
إنا كنا خاطئين.
Lalle mun yi kuskure ya baba. Sai ce me?
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Yace saufa astaghfir lakum, da sannu zan nema muku gafara. Kun ga Yusuf, wannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu matashi in an mishi laifi yana saurin yafewa. Da aka zo ƴan uwan suka ce ka gafarta mana, ce na gafarta mu. Amma dattijo in an mishi laifi baya yafewa da wuri. Shi tsohon da aka ce, suka ce ya baba, ya mahaifinmu, ya dattijo, ka nema mana gafara. Qala sawfa astaghfir lakum, ya ce da sannu zan nema muku gafara. Kenan ba sai nan gaba, saboda abin da kuka yi bai yafe ba har yanzu. Shine ba a so a yi wa dattijo laifi. Abubuwa guda biyu a wurin dattijo yana da tashin hankali. Allah madaukakin sarki ya sanya mishi son abin da yake nashi na dukiya ko yaya, shi yasa an ka taɓa ɗansa sai an yi rigima da shi. Sannan kuma ba wanda yake son dogon kwana ya tsawon kwana kamar dattijo. Yayin da yake ƙara kusa da komawa ga Allah, yana son Allah ya ƙara mishi da yawa. Shi yasa manzo Allah ya ce abubuwa guda biyu suna soyuwa ga dattawa da duniya. Ka duba ka gani yanzu, in ka bashi kuɗi kana kallon kamar ya tsufa, yana karɓa sai ga ya murmure, ya ƙara rawa. Akwai wani dattijo a Taraba ya rasu, yana kwance a asibiti bai da lafiya. Aka ce mishi an biya kwangilansa naira miliyan kaza, a kawo cek. Ya ce masha Allah, alhamdulillah. Daga nan ya warke ya tashi.
Ka gane? Saboda haka duniya ɗin nan da kake kallo, to sai ka bi ta a hankali. Kai kana matashi, to duk tijo ya fi ka so. Shi yasa in ka taba mishi ba za ka zauna lafiya. To shine Annabi Yaqub ya ce da sannu zan nema muku gafara, Allah madaukakin sarki ya gafarta. Ƙarshe Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, ya nema musu gafara. Ƙarshe an dawo da Annabi Yaqub din da mahaifiyan da mahaifin da ƴan uwan gaba ɗaya sun taso, gaba ɗaya sun dawo Masar, sun shigo Misra. Suna shigowa gaba ɗaya sai mai faru?
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Sai ce
وقال يا أبت هذا تاويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Saboda haka yanzu Annabi Yusuf iyayensa sun shigo Masar gaba ɗaya ya karɓe su, sai ya zamanto iyayen su ne suka sunkuya don girmamawa gare shi irin bisa ainihin wato al'adar su a wancan lokaci. A sai kenan ba yana nuna ɗa ke durƙusawa uba ba, kaga al'ada ce kuma da irin shari'ar da suke. Amma mu babu yadda aka yadda ka durƙusa ko ka sunkuya ka gaida kowa. Kowa in zaka gaishe shi da sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, shine abin da musulunci ya karanta. Kenan Allah madaukakin sarki ya gwada mana Allah ya hada Annabi Yusuf da ƴan uwansa da iyayensa bayan ya cire gaba da kiyayya na shedan, ya sun zamanto abokanai. Amma hakan bai faru ba sai da ya zamanto an jarrabe shi. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u
فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, ya tuba, ya yi aiki na ƙwarai, Allah madaukakin sarki zai bashi irin wannan matsayi. Shi yasa Allah ya ce ya lazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu.
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ko mulki Allah zai baka, sai ya jarrabe ka da haƙuri, sai ka zama mai haƙuri. Allah ya ce waje Allah minhum a'immatan yahduna.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا.
Sai muka ba su shugabanci saboda haƙuri da suka yi. Kenan in ba haƙuri al'amarin ba zai yi ba. Don haka ya ku yan uwa, wannan darasi ne babba da muka ɗauko. Abin da ya ɗauko mu shine ayan nan na wannan sura na Muzammil, inda Allah yake cewa
واصبر على ما يقولون.
Ku yi haƙuri. Allah na ba manzon Allah haƙuri. Wasbir ala ma yaquluna, yi haƙuri da abin da suke faɗi. Wa hajurhum
وهجرهم هجرا جميلا.
Saboda haka kaurace musu kauracewa mai kyau. Don haka sai in mun yi haƙuri, mun mai da al'amari zuwa ga Allah, Allah madaukakin sarki zai sanya mana albarka. Allah muke roƙo kai mana jagora, Allah ka sanya albarka. Muna jawabi na ga mun yi manyan manyan baki. Akwai ɗaya daga cikin shugabanni a wannan ƙasa na jam'iyyar APC a wannan shiya namu, Comrade ya shigo, Comrade Mustapha Salihu, wanda dama tsohon ɗan wannan majalisa ne, don a wannan masallaci in the early 90s ai su ne kusan matasan masallaci. Saboda haka ba za mu gushe ba muna mishi barka da zuwa, muna mishi fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi ya kuma sa albarka cikin lamarinsa. Ba za mu manta ba a lokacin da muka yi taro na makarantar Na'ibi Littafizul Qur'an wanda suka haddace Qur'ani, ai mun gaya muku akwai wanda ya saya wa makarantar fili a can Bank Road, babban fili wanda ya kai kusan naira miliyan 150. To bawan Allah nan gashi nan, Allah ya saka mishi da alkhairi, yana cikin ɗalibanmu na wannan wuri kuma irin wannan hidima yayi. Sannan mun aurar da marayu a Abuja lokacin da aka yi tallafin marayu, abin da ya aiko mana gudumawa naira miliyan 15 duk tallafawa. Bayan nan mun samu wani wuri a nan, na ce ya kamata a saba wa ƙungiya yadda za a koma a yi kiwo, a koyi yadda za a yi sana'a saboda ƙungiya ta samu ta dogara gare ta. Ya ce a je a tambayo filin, ina tsammani har an samu filin ma kuma an biya. An biya, Malam Bello? Nawa aka saya? Naira miliyan 37.
الله.
Wannan bawan Allah ba za mu gushe ba mana mishi addu'a. Ɗanmu ne nan ya taso tare da mu, yau Allah ya ɗaga shi, shine mataimakin shugaban jam'iyya na wannan shiya. Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka na san yanzu ma ya kawo gudunmawa maraya. Ai ba za ka gushe ba, ka riga bayarwa ke eh don yanzu talakawa nan abin da suke tarawa kullum akalla kowane rana sai an samu kusan naira miliyan 1.
Kullum sa hannu a aljihu, wasu suna kawo 1,000, 2,000 a account ana shigarwa. Yau mun buɗe tallafin marayu, an je an buɗe.
Shugaba yanzu ma ya ba da miliyan 5.
A to kun ji, yanzu ma ya ba da naira miliyan 5 a sa account ɗin marayu. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
To kaga ɗazu an ce an samu naira miliyan 17 a account ɗin marayu, yanzu ya tashi zuwa nawa? Miliyan 20 da wani abu. Allah ya saka alkhairi. Saboda haka injiniya, saboda haka comrade, muna maka addu'a, Comrade Mustapha Salihu, Allah ya maka albarka, Allah ya wa aikinka albarka, siyasanka Allah ya sa mata albarka, abin da duk kake nema na alkhairi Allah ya tabbatar maka.
Amin.
Irin kun Allah ya baku dama, Allah kaɗai ya san kuma irin abin da za ku yi wa addini.
Insha
Allah kaɗai ya san irin abin da za ku yi wa wannan ƙungiya. Allah kaɗai ya san abin da za ku yi wa al'umma. Muna fata Allah ya baku dama fiye da daman da kuke da shi. Allah madaukakin sarki ya maka jagora. Injiniya Ashiru Baban Dede shi ma jiya ya ba da kuɗi tallafi naira 300,000 da shi da ɗan uwansa. Saboda haka wannan kuɗin ya shiga zuwa account. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa albarka. Ya ce a yi addu'a ga magajin Rafi mahaifinsa. Allah ya cika magajin Rafi.
Amin.
Allah ya mishi rahama. Allah ya sa ya huta. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka, sanya albarka cikin dukkan lamuran. Don haka Allah rama a rufe mana da addu'a. Allah ya sanya albarka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك.
آمين. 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 آمين.
إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت.
آمين. آمين.
تباركت ربنا وتعاليت.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين.
آمين. آمين.
اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، اهزم جميع أعداء الإسلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.